Na ji daɗi da kuka yi hikimar, na yi ƙoƙarin ya zama na mu haɗu, to amma Allah ya ƙaddara li shay'in ma qad qudira, ban samu haɗuwa da ku a inda muka tsara ba yau. To sai na ji daɗin yadda kuka taho gaba ɗaya muka haɗa fuska. Garan Juma'a hidindimu su na wannan ayyuka sun tsare ni, shi ma ba a samu karatu ba. Ga yau kamar da aka adanta sati-sati, shi ma ban samu halartar gabatar da Riyadul Janna ba. To abin da nake ce mana, kullum dama dai a cikin wannan yaƙinin ake, kuma wannan itikadin dama yana daga cikin sharuɗan imani da ake tattalinsa a kullum, muddin kai mumini ne na haƙiƙa. Shine kamar yadda ya zo a riwaya, ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka, rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Daga cikin rukunan imani, kowannen mu ya sani akwai al-imanu bil qadari min Allah ta'ala khairihi wa sharrihi. Kuma mun sani manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana, duk sadda bawa ya yadda da yin Allah, to Allah zai zama gwaninsa. Duk sadda bawa ya mai da lamuransa ga dabarun kansa, to ba zai ci riba ba. Kullum ina faɗa mana, ku sani wannan risala da a yau da nufin Allah da zaɓinsa da ganin damansa da huwacewarsa ni ya ɗora muku gabatar da wannan aiki, ku kuma ya zaɓe ku da gaskata yin wannan aikin da ba da duk abin da kuke da shi na lokacinku da rayuwa da lafiya da dukiya wajen ganin tabbatar gaskiya. To arziki ne da dabarar mutum ba za ta yi masa ba, wayansa ba zai masa ba. Arziki ne wanda da mutane sun gane hakikarsa sai an yi ƙuri'a kafin a ɗauki wanda za a sa a tafiya. Arziki ne wanda wallahi da mutane sun san girmansa ba da rarrafe za su zo ba, da jan ciki, rubda ciki za su ja ciki kamar maciji a irin wannan faɗi tashin da su. To ba yadda zai zama aiki ya zama mai daraja, farashinsa ya zama mai arha. Man ɗalaba al-hasna'a lam yughnihi al-mahr, kamar da masu misali suke faɗa. Saboda haka kamar da na sha faɗa, wallahi al'azim, in kuma kun duba littafin za ku gaskata ni, aikin da a yau Allah ya ɗora mana ba da ganin damar mu ko zaɓin mu ba, da ganin damarsa, kuma shi zai huwace mana shi. Mu dai mu gaskata tare da Allah. Ban kiyaye ba, ban sani ba wani mahaluki gabana da ya shiga irin wannan dagar ya sami irin kulawar da kariyar da na samu. Shi ne kamar da ka faɗa, kamar rafta fatigatar a hannuna. Ku sani kullum ina karanta muku, tun ina cewa ku je ku duba, har yanzu kuna buɗewa lokacin ma muna ja in ja da ku, ina ja kuna cewa ga yadda bakin yake. Ta nake mun kai wannan marhalar yanzu. Akwai gurbin shakku bayan wannan yaƙini? Ina tabbatar in banda garkuwa da Allah ya yi mana, ƙarfin da wannan ɓatan ya a ban ƙasa da wannan shekaru da ya shafi, to ba mu isa mu jayayya ta sati guda da wannan ƙaryar mu kai ba.
Ƙarya ce da aka gine ta tun zamanin ma'aiki, take danne da gaskiya. Kuma yau Ubangiji ya ɗora mu mu faɗi wannan gaskiya yadda ta bayyana gare tare da rantsin da ya san faɗar tata yana tattare da shi. Ƙaru wallahi. Kuna ga duk muryoyin masu da'awar sani sun kawaita, amma kaidinsu yana sabunta. To amma mu gode Allah, me yasa kaidinsu yake sabunta? Gazawar hujjojinsu. To mu gode Allah da ba mu muka gaza a hujja muka zama makirai masu kaidi. Ya zama wasu mu hujjarsu ta gaza. Abinda kuke gani na tsunkuni da muntsini da zunguri da ɓauri da yakushi shine hujjar da ta rage musu guda ɗaya. To mu gode Allah da ba mu Allah ya wannan ƙurewar ba. Mu gode masa, mu roƙe shi ƙarin sabati da ƙarfin imani da daɗa riƙo da gaskiya, ba da tsoron wani abu ba, da tafiya kanta da faɗarta a harshe da zuci da aiki da ita. Tsadar abin ba ƙarama ba ce. Yau kuna gani duk irin waɗanda suka tattauna nukuɗoɗin nan tashin farko, kuna ganin yadda ake sallata waɗannan kilabu na karnukan shedan a kansu, su fata-fata da su, su kashe na kashe, su nakasa na nakasa, share na share, su ɓatar da na ɓatarwa. Ba wanda ba. Wani an hana ta ko jana'izarsa a kai ta makabarta. Duk akan wannan kitimin musulmin da yake hayyacinsa ba ibtila'i ne ba. Ya saurari karatuttukan da nake, ya zama ba dafa mun yake tunani ba, ya ƙata ya ga irin ɓarnar da aka yi wa annabinsa, da yanzu muke ƙoƙarin fito da wannan ɓarna mu nuna wa duniya, a wanke ma'aiki daga datti da ƙazanta, kuma da bayani na haƙiƙa, ba na san rai ba, ba na ra'ayin riƙau ba. Ya zama wannan wanke wacce laifi, wannan dattin shi ne a gunsu daidai. Ku duba karatun satin nan kawai. Ku duba malamin da yake cewa ciwo ne na danna muku suna cewa ciwo ne a raina yasa nake cewa annabi baya zuwa gidan matan aure. Cake ciwo ne a zuci. Me lafiya shine abin da yake faɗa. Annabi na zuwa gidan matar da bakin sai ce ba a san wace ce ba har yau. Ya je ta yi mai ta dafa mai abinci. Yana da mace tara a gefe, bai da wadda za ta dafa mai, sai tafi gidan wadda shi da kansa ya ce ba a san wace ce ba. Kwararo ya bi ta ta dafa mai abinci. Za a tambayi mai amfanin sha wannan, mu ɗauka a tara ɗin 11 suke faɗa. Yana Buhari adadin 11 ne. A bakin shi wanda yake wannan sharace-sharace ya ce 11 ne. A rasa wadda za ta dafa mai abinci a 11 nan, sai ya tafi gidan wadda shi da bakin sai ce malaman hadisi kakkaf sun kasa gane wace ce, ya tafi gunta. To da ya har iskar da ita da waɗancan mana. Gwaggwansa ce sha da ita ka tare, tun da dai ba su iya girki ba, ita ta iya, ko ba zai aure ta ba ta koma gidansa don ya tsare kimar al'ummarsa. Misali, kama masa kwarkwata, tun da mace tara bai da wadda za ta kama masa kwarkwata. Wai misali, tun da ai zuwa gunsu yana da ita, gashi an gaya musu yana da ita ana kama, ya ce ciwo ne a zuciya ta yasa nake Musa cewa annabi na da kwarkwata. Ciwo ne a zuciya ba zai faɗa. Kuma gun al'umma yana miƙa kai annabi na da kwarkwata don a zauna lafiya. An ƙi a zauna lafiya, an ƙi a zauna lafiya. Yadda yana da kwarkwata don a zauna lafiya, kar Allah ya sa a zauna lafiya. Rayuwar nawa take, in tafi yau ka biyo ni gobe, in kuma ta juye ka riga ni tafiya. Me a filin, me a rayuwar, me abin tsoron?
In dai ba za a zauna lafiya ba sai kun ci mutuncin ma'aiki, mun yadda kar Allah ya sa a zauna lafiya. A ce annabi yana tafiya kwararo gidan macen da bakin sai ce ba a san wace ce ba, dan jahilci kuma yana cewa wai ya kumbansa ce. To ya aka kuma aka ta zama ba a san wace ce ba? Ya kumban annabi kuma ba a san wace, ka ji hauka. Ya kumbansa ce kuma ba a san wace ce ba? Wani irin gazawa ce da lalacewa da koma bayan ce ya samu annabin ku ba ku san ya kumbansa ba ku san ko wace ce ba. Ya kumban da ta kai matsayin ya bar mata tara ya tafi gunta ta mai girki. Ya kumban da ta kai matsayin ya bar mace tara ya tafi gunta ta kama masa kwarkwata. Ya kumban da ta kai matsayin yana da mace tara bai da wanda zai je ta da kai da ita ya bacci a jikinta sai ita, amma kuna cewa ba kuma san wace ce ba saboda cikar shakiyanci. Kuma yadda da kukan wannan shakiyancin shine zama lafiya, kar a zauna lafiya. Mace tara ko mace 11 ba wadda za ta yi masa girki. Mace tara ko mace 11 ba wadda za ta kama masa kwarkwata. Mace tara ko mace 11 ba wadda zai jingina jikinta yayi bacci yayi mafarki, sai ya tafi gidan wata wadda suka ce uwar haram sunanta, uwar haram, da bakin sai ce ba a santa ba, duk malamai Allah ba. Kun ga an dawo karatu yake ce muku duk kirkirar su aka dinga yi dan ai wannan cin mutuncin. Ca nake ta fito yanzu a bakin su suma duk wanda aka ce namiji ko mace an haɗa riwaya ta cin zarafin annabi da shi, ku shafa za ku ga majuhuli ne, ba a san ku kirkirarsa aka yi, gashi a bakinsa. Ni kun gani saboda kar abin ya faɗi mu haramin nan an ganta aljanna, an ji kwankwashin takalminta aljanna, an yi waye da ita. Ni ban taɓa ce muku ita kusa ta lissafin waɗanda kirkirarru ba ne, amma shi malamin da ya tare ni da bakinsa ya faɗa cewa ba a san kowace ce ba. Kenan kun ga kusa ta lissafin kirkirarrun sahabbai. Ma'ana rashin sanin kowace ce yana nuna ba sahabiya ba ce, kirkirarriya ce. In dai har akwai ta ya waje ba a santa, musamman daurin da take da shi a musulunci ya fi ƙarfin a ce akwai ta an yi wannan abin ba a santa ba. Ai ko ni na girmi wannan, har zan je gidan wata in ta da kai da cinyarta ta kamun kwarkwata in bacci ta min girki, ya waje ba duk kusanta. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To uwa uba na kawo muku riwayan nan ga ta cikin Bukhari guri-guri, Muslim guri-guri. Ba ummu haramin da da kansa suka ce ba san wace ce ita. Matarsa na Safiya ce a gidansa, ba a wani guri ba. Mutum biyu ne ba gayyar gari ya ratsa kwararru kwararru ya tafi, za a ci tambayar ina ya nufa. Madina kafta ɗaɗe babu kowa ciki sai mabiyan annabi, zaman annabi kawai take, inda duk ya motsa karanta shi ake. Ko sau ɗaya aka yi wannan motsin duk Madina sai ta sani, balle riwayar nan makaryacin mutum mai suna Anas da ya ce yi ake ana kuma yi, amma shi kaɗai ya sani ce annabi na ɗaukar ƙafa ya tafi kwararo ya je gidan Ummu Haram, har Quba, kuma har Quba kilomita 6 yake tafiya don ya je ta mai girki ta kama makwarkwata ya tada kai da ya jingina jikinta ya yi bacci. Mil 6 yake a kafa ya je don taimar wannan. Ba a Quba ce ba ke mil 6 ce daga Madina zuwa Quba, mil 6 ce. A masallacin ma'aiki na Safiya matarsa, da tarihin zamanta matan ma'aiki ya zama sananne daga yaumiyatu na musulunci. Aka gilma shi da ita mutum biyu rak, ya ce ku dawo, suka dawo, ya ce Safiya ce matata. Ya Rasulallahi, Allah ya kiyashe mace. Ba ni son ki faɗi, akwai shaidan a tare da ku. Safiya ce sai kun kalla kun ganta. Saboda ya san wannan ɗan girmawar da suka yi suka ga duhun mace a inuwa a cikin duhuwa ta shi, wani labari zai iya faruwa sabo a cikin Madina washe gari. Su rasa imani, su rasa wada wasu, su tabe su tabar da wasu. To ya kuke zaton a ce yau yana iya yin kilomita 6 ya tafi gidan wata da ba a san wace ce ba?
Dan ya tada kai da ci, ba wai su tsaya suna hira ba. A ya shiga ɗakinta, aka ce akan shimfiɗarta, kuma mijinta baya gidan, kuma taimaka girki ya ce ƙoshi, kuma ya ittaka a inda ha ya jingina jikinta, wa nama, ya bacci, ya ce daɗi, ya mafarki, ya farka yana dariya, ya kuma komawa mafarki, ya koma bacci, ya kuma mafarki. Amma ba wani motsi, ba ma wanda ya taɓa sanin an yi wannan ɗan gilmawa aka yi mutum biyu. Dan Allah, daga Madina kan annabi je Quba mil 6, mutum nawa zai wuce? Kai kuna ganin annabi zai ratso? Ba annabi ba, ko ni kan ja'alabi yanzu zan ratsa in tafiyar kilo rabin kilomita, mutum 100 bai rufo bayana ba. In a ƙafa in taka daga nan kafin in je City Eyes, mutum 100 bai biyo bayana ba. Wajen da za ku gane cin mutunci ne aka shirya na gangan. Annabi ya kilomita 6 shi kadai, ba wanda ya bi shi. Ya je ya shige gidan Ummu Haramin, ba wanda ya san an yi, sai wani yaro wanda Mu'awiya ya kirkire shi daga baya zama sahabin ƙarfi da yaji, ya zama hadimi na ƙarya. Bai taɓa sanin annabi, bai taɓa ganin annabi, bai san komai game da annabi ba. Wanda waɗannan ruwayoyin abin da aka kirkira hidimarsa kenan. Har yau na ce akawun guda ɗaya ta arziki ba a iya kawo. Kuma har yanzu hidimomin nan na Anas ƙyale su nake sai radda aka yi arangama. Wallahi a da in na fito musu da ita sai sun ji gaba ɗaya sama ta rikito ƙasa. Har yanzu ni na nuna musu, ai ba su san su ba, ba su san su ba duka, ni na nuna musu. To kuma har yau a taskirar ilimin in sun isa su daɗa duba, ba su san waye wannan yaron ba, ba su san aikin da Anas Mu'awiya biya shi ba. To inda wani laifi wannan ne yanzu da nake shi kenan, kowaye kuka ji shi a gona ta laifin kenan. Na ce zan yi koyarwa daidai da zan iya, yadda zan amsa wa Allah. Radda duk ba ni ba mai raka ni, littafi na nawa ne ni kaɗai. Ban yi wa kowa katsalan da a koyarwarsa ba, ba wanda zai min atawa. Wannan ina magana kan malamai kenan da sana'a ɗaya ta haɗa ni da su, balle ɗan siyasa da layinsa daban nawa daban. Ba abin da ya haɗa ni da shi, ba abin da ya haɗa ni da shi sai kalmar shahada. Kullum ina faɗa, ba na siyasa, ba na sha'awar yin siyasa, ba na neman kujerar siyasa, ba na neman wa kowa. Sai dai ina fatan alkhairi ga masu nema da masu yi, kuma wanda duk ya kyautata min zan kyautata mai. Wannan ina faɗar ta kai tsaye. In zan siyasa ba wanda ya isa haramta min ita. Kana da yanci yadda tsoho da tsohuwarka suka haife ka nawa suka haifa. Kake ɗan Kano, nake ɗan Kano. Eh, kake ɗan Najeriya, nake ɗan Najeriya. Ka nema zan iya ma nemi kujerar taka kanta a doka ba a yi ban laifi ba, ballantana ba ɗaya. Ban taɓa nema ba, ba kuma zan nema ba, domin ni wadda nake kai, eh, ban taɓa raina ta ba balle in sha'awar ta wani. Kuma kullum ina maimaita wannan, ba ni da wata matsala da ɗan siyasar da bai matsala da ni ba. In kuka ji ni ɗan siyasa, kare kai ne. Kare kai kuma ba wai halal ba ne, wajibi. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim alladhina ukhriju min dirihim bighairi haqqin illa an yaqulu ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Haka muke, ba ɗana ba matsa gaba ba ja baya, babu gudu babu ja da baya. Muna murna da duk wanda yake son zama da mu lafiya, kuma mun shiri gabza karo da duk wanda ya shirya. Ba wanda muke takala, amma wallahi ai Allah bai wannan ba, da ina da gaskiyata ya hauro mun, wallahi sai na lakata hancinsa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, Ban Musa kafi ni ƙarfi ba, ban Musa ni rarrauna ba ne, amma na rantse ma ni zan galaba kan. Za ka iya abin da duk za ka yi, amma ƙarshe wallahi azim ina da gaskiya ka afkan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na kai ƙiyar ka ƙasa. Wannan ba na ɗar kan faɗatta, ba na ɗar kan faɗatta. Ban taɓa shiga gonar wani ba, kuma wanda duk ya shigo na kan roƙe shi in ce kar ai haka. Hanyar mutunci ta fi daɗi. Ka tsare kima kan tsartawa, ka tsaya layin ka, ban shiga ba balle ka ce kare kanka kake. Inda wanda ya taɓa tuhumata da shiga layin sai ɗaga yatsa ya ce ni ka shiga nawa, ya faɗi me nai mai. In gutsuri tsoma ce, to Allah ya hana ka gaskata labarin ƙanzon kurege. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Wallahi alazim, dirrar da na shiga cikin littafan nan, mala'ikan mutuwa ma mancewa nake Allah ya yi shi. Shine aran gama mafi haɗari a rayuwar nan. Na ce shine aran gama mafi haɗari. To billahi allazi la ilaha illa huwa mancewa nake da shi saboda girman abin da nake aikata. Balle wata shirman banza da hayaniyar wufi wadda ya fara wi wi wi, yau gobe ka ji shiru, gata a kai mutum a jefar. Tilas a gicciya makara ba ka ƙara ganin gidan ku ko uwarka bare fa ikhwanu. Allahu kwalle masa min duka khaliquna matabbacin samuwa. Subhana subhanu Ubangijin Mustapha babban masoyinsa shine ya aiko shi dan ya iya da ƙur'anu. Ɗan yaro ƙarfe zaton mutuwa tana ladabi, ta hangure maka har ka tarar da shaikhanu. Tilas a gicciya makara ba ka ƙara ganin gidanku ko jatumar kabare fa ikhwanu. Ni ƙoƙarin guziri dukan mu kar mu sake, wallahi kan mun sake ma faɗa miranu. Abinda annabi ya yi shi za mu lura da shi, ma'aikata wanda bai ba mu bar wa shaiɗa. Wannan ni shi ne babban abin da yake gabana. Wannan hayaniya mai wucewa me gamina da ita? Ni wanda suke ciki tausayin su ma nake. Ka duba jiya sai ka ga yau. Wane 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 zai gaji an ce ana cewa na da kuma ga ana cewa marigayi shikenan. Foma kuma daga nan Alhaji Karrai, daga foma zuwa Alhaji Karrai. Ina sha'awar ka balle har rigima da kai kan kudan da kake maɗi. Kai rigima da masu sha'awar makaminka, da masu zuwa a tsara da su a nemi makaminka. Ni rigima ta wanda yake da tabahuri a iya tantance hadisai ne, shi ne wanda in bai gamsu da bahasina ba yake da jan rigima jajaja. Domin ku lallai akwai musayar wuta tsakanina da shi. Irin wannan tatsuniyoyi wallahi wallahi sai na fidda su na nuna. Ga su ina ta fito da su, na fito da su, na fito da su kamar a mafarki, kuma suna nan jingim, kuma za mu ta fito da su don me? Mu kare addininmu, mu kare ma'aikinmu, mu kare aƙidar. Don ita kanta aƙidar idan ba a tsaftace al'amuran ba za shakku sai ya shiga, ko ba haka ba ne? Saboda haka abin da ya sa ni muku wannan tambihi, in muku matashiya, na sha gaya muku, ya zata al'amarin nan wasa ne, to yau kansa garan bawul ya jaddada imani. Dagar nan ba ƙarama ba ce, Duk mai zaton wasa ce to wallahi ya farka. Duk majalisi ɗaya a majalisan nan da nake tono muku sharrin Muawiya a cikinsu, a da zai iya halatta zubar da jinina. Kai waɗanda aka zubar da jinainansu ba su duk majalisi na ɗaya ya fi majalisan da suka yi ƙwarai. A dai wajen bayanin wannan sharrukan da aka yi wa annabi, aka ƙaga wa musulunci, aka ƙirƙiri jabin addini. Ku tsale kawai nukudar da muke ciki ta ƙarshen nan da na ce muku ga hadisai 5,100 kaza da kaza a kun mutum ɗaya wanda na ce za mu tauna matsayin riwayoyin nan. Na ɗauko muku hadisin farko da na tauna, kuna ga irin manyan kitataman da na dinga kakkaɓuwa suna zubowa kamar fari daga sama ratatatatata. Duk wanda ake ganin sadala da goron dutse ya koma ya gaza tsakuwa kafin ne wannan ba a taɓa ba. Iya wannan kadai to zai iya sa su su ɗauko wani irin abu kaina. Iya wannan kadai to irin ta nawa akai. Abin sha'awa dan kan tsawaita muku kun sha hidima tun da hantsi. Abin sha'awa a jiya ƙarfe nawa yanzu? To kimanin iwar haka ne ko gaza da haka kaɗan, kamar 7, kamar ƙarfe 7 na yamman jiya. Ina wata airport a cikin Najeriya, ina kokawar tahowa Kano don in zo in samu taron yau. Ina zaune a kan abin zama a cikin abin reception, sai wani bafullaci ma'aikacin gwamnati sai gani. Ni dai ban taɓa ganinsa ba, amma ga shi ta na sa wannan abu da ake kunshe fuska takunkumi, ya gane ni. Kuma ina kiyaye irin wannan wanda suka zo, wannan ya zo ya hoto da ni, wannan ya zo ya jawabi, wannan ya zo ya jawabi. A jiyan sai da nai da mutum biyar. Ya gabatar man da kansa a matsayin cewa shi babban ma'aikaci ne a ma'aikata kaza. Ya ce ina ganin ka na gane Sheikh wane ne. Na ce wane ne. Ya ce to Allah kafin in ɗora magana da za mu yi da nake sa amma kamar alfarma ka ɗan cire takunkumin nan mai hoto don ba dole in kuma ganin ka ba, don ban taɓa zaton za mu haɗu da kai haka ba. Na cire takunkumi, ya ba wa wani yaro ya ɗauki hoto, na mai da takunkumi ya ci gaba da jawabi. To abin da yasa nake ba ku wannan hirar, hira ce amma aya ta zama sai maganganu da suka zama duk fassarar abin da yake faruwa musamman na yau. Ya ce da ni, malam, da farko ina so in maka godiya, sannan in baka shawara. Shawarar da zan baka, batun malamai su kawar da kai su baka lafiya, dama da Allah ka ajita. Amma ina ma albishir, irinmu suna nan da yawa da muke ta gane ka, kuma wannan ce ta dame su. Sun fahimci babu makawa daga yadda kake faɗan nan, ko su dawo kan gaskiyan nan ko su haƙura da malanta. To wannan shine abin da ba zai taɓa barin su su zauna da kai lafiya. Amma wallahi duk sun gane ka. Ya ce ka ganni nan a dalilin ka na cire Ibnu Taymiyyah na aji. Ya ce ɗan ga ni kashe ni ne ni a bayan Ibnu Taymiyyah, karatukanka suka sa na ɗauke shi can can, na gane ashe addinin shirme muke kai. Ya ce ya mutu, ya ce ni mutumin Gombe ne, karamar hukumar Kumo. Ya ce to amma karatuttukanka sun sauke ni daga network ɗin da nake kai, na dawo kan network na gaskiya. Ya ce kuma duk abin da za su yi kai haƙuri, wataran ɗan kallo za ka zama. Duk abin da nake ce masu hankali suna fahimtar me yake faruwa tsakaninka da su. Ana gane ka sarai, su ma kuma ana gane su sarai. Ya ce ka ganna ɗin nan Ya ce to ni ɗin nan aya ce ɗaya ne daga irin waɗannan wurin wanda ka sauke daga wancan network ɗin, kuma sun fahimci kana ta sauke irin daga network ɗin ƙarya da ruɗani da jabin addini zuwa ɗora mu kan turbar gaskiya. Kuma wallahi azimu ka yi haƙuri, wata ran sai an ce su yi maka sun ce a rufa musu asiri. Ya ce domin ne muna da yawa irinmu, muna ta gane ka, muna ta fahimtar ka. Ya dai ta zance, ta zance, ta yi ta har ƙarshe ke ban haƙuri, yana ce ya ga ya tsawaita mu. Na ce ai wannan ba tsawaitawa, wanda ya zo ma da albishara irin wannan kuma ya faɗa shi ɗin nan ɗaya ne daga cikin kyakkyawan misalan irin waɗanda Allah ya sauke daga kan turbar ɓata zuwa ta shirya ta dalilinka. Ba zan ƙosa da jinka ba. Haka muka yi da shi. Duk wanda ya zo ɗin nan maganar da zai yi, ina samun karatu, kowanne maganar da zai maka kenan, ina samun karatu. Ina jin shi sai da ya ɗauko ya sai buɗe, da ya gana ta bayanan nan dan in gaskata shi, ya ɗauko ya buɗe sai nuna min ga ababil nan daga ta ɗaya har ta ƙarshe. Ya ce karatunka na ƙarshe ka gan shi. Ya buɗe kuma ce kaga inda na tsaya yanzu da na kaɗai ta ɗora wazan. Ya wuce ta ya kuma buɗe wata folda sai ga Jawful Fara complete. Ya ce ka ganta complete, kuma ba ka taɓa karatu sai an tura inda din nake a duniya. Muna haka da shi, ba a yi minti 2 ko 3 da wucewarsa ba sai ga wani. Eh, shi ma ne mamakin shi, na san shi da takunkuminsa, shi ma da na ya gane. Na ce ka gane? Ce ta ba zan gane ka ba. Ya ce daga London nake ko Ingila. Ya ce abin da ya sa ba zan iya wuce ba na zo in magana da kai a Najeriya, in an ce zan saurare ka ba zan taɓa yadda ba. Ya ce abokaina da muka yi karatu Malaysia da su, su suka sa ni sauraron ka. Ya ce amma yanzu a London ban da aiki illa bin karatuttukan. A London nake, ban da aiki illa bin karatuttukan. Ya rantsi ya ce wallahi sai dai a ƙi gaskiya, amma ba dai a ƙi gane ta ba, a fili ta duk mai jin karatunka ya tabbata gaskiya kake faɗa. Ba ɗan kuma nan bai fi minti ya daɗe 5 wannan ya zo aladdini kulli. To jama'a haka na zama yanzu ina tafiya bashair kawai nake ta gamuwa da shi. Wannan ya bani, wannan ya gaya mu, wannan akwai wanda muka haɗa shi a can inda na je, ya ce magana ka muka gama yi da wani awaya, ina ba shi shawara ya dinga jin karatuttukanka, sai na ji an danna ƙararrawa, na buɗe ƙofa sai na ganka kawai tsaye. Bai da wata masaniya ta zan je inda muka haɗu da shi. Ya ce wani nake yi wa, ya ce abin nan ya ɗaure min kai, wane nake wa magana a waya nake ba shawara, kana jin karatuttukan Malam Abdul Jabbar, wallahi ka nemi karatuttukansa ka dinga bi in kana son ka san haƙiƙar musulunci ka nemi. Ya ce kawai aka danna ƙararrawa sai ya gan mai raka ni da jakata a gaba, sai ya riƙe baki, sai ganni tankas kawai tsaye kawai. To haka fa yanzu wannan kara kainar ko ina haka ne. Haka mu yi haƙuri, dole su ruɗe, dole su ruɗe. Daga Jega fa wani ya zo, yau ba zai fi kwana 2 ba, daga Jega ya Yusuf ya zo har nan kafi, ya gabatar min da kansa, duk dama wanda ya kawo min shi ya min bayaninsa. Ya ce to ni malam da ka san waye ni, ai da ka san wani irin kamun kai a yanzu nan zaman da nake. Shehwani, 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 yadda suka san yunwa cikinsu suka sani a manyan ɗan izala. Ya ce ka sa haƙuri ne sai na zo na gaya maka ka ji daga gona. Ce billahi allazi la ilaha illa huwa wahala suke, Karatun nan naka dole sai an dawo kansa. Kawai ya ce abin da na zo in faɗa maki tun daga ji. Ya ce billahi la wahalar da kansu ki kawai a yawan abin da zai saka wahala yanzu abu ne ya yi ƙarfi zamani mai tsawo, kuma yanzu ka zo ka zama abin da ake faɗa ɗaya baƙin gashi sai an ratsin fari a jikin baƙar saniya. Don haka aikin ja ne, komai gaskiyarka rintsin da yawa. Ya ce amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da rantsuwarsa ya ce wallahi wannan layin dole sai an dawo kai. Yau kwana biyu ko tun daga jiga haka irin wannan. Saka jama'a ba da za a haɗa maka tsakanin gaskiya da kuma zaman lafiya. Ka zo kana jihadi irin wannan kuma lami lafiya, ina li nabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ina hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ina suke duk wannan ayoyin za su tashi banza? Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
رب كما أنعمت رب كما أنعمت فزدنا.
Fazid, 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 kar a jata. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi liman bil kaidi baga khuzhu mata bi sharri atana.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Fazid, Rabbi wa kullil kafihi man kun ma'ahu iyyaka rajauna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi alaika alaika biman halla wa salla quwahu alaina.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi fakun rabbi alaika alaika biman halla wa salla quwahu alaina.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi liman bil khairi ata kun ma'ahu iyyaka sa'alna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina.
رب كما أنعمت رب كما أنعمت فزدنا.
Ya Rabbi. Rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina.
رب كما فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Ya Rabbi. Rabbi bikun fayakunu tajalla likai yadru ma kana daraina.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi tara kam ɗalibina sa'a taramuna wa abaina.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Rabbi tara kam sihabina mata ma sihabina sallaina.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Tajamma'u saffan waragau wara albaɗil hina da'auna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Wa gayyaru al-islam bima rawawhu akaziban farafadna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Wa raddamu al-qur'ana bima sammawhu asaran fasarakhna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Lazu bidassi summi lana wa qattalu adadan fasamadna.
رب كما أنعمت فزد،
Allah rabbi kama an'amta Wa sharradu wa sharau bil mali man dinuhu da'alun fasabarna.
فزدنا. رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Wa damma'u man kana bihim fi qalbihim dama'un fanabazna.
رب كما أنعمت فزد، رب كما أنعمت فزدنا.
Wa khawwafu man kana bihim fi qalbihim da'un faradadna.
رب كما
Ya Rabbi, ya Rabbi. Sata sayyituhum bil baɗil sata dalilu bina fanaqalna.
رب كما
نرفع أصواتا بالحق نسكت باطلهم ونجحنا. ربي يا رب.
ربك ما أنعمت فزدنا.
وما رووا كذبا إلا بما جهلوا ما كان علمنا.
ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا.
وما أتوا هوسا إلا بما غفلوا فيه لأقلنا.
ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا.
غاية ما نرجوه رضاك يا رب كن معنا وانصرنا.
ربك ما أنعمت فزدنا.
نحن عبيدك كن معنا عليهم هيك بهم وارجبرنا.
ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا.
لولا أمرك ما هدنا إليك ولا لكم صلينا.
ربك ما أنعمت فزد، أنعمت فزدنا.
الله ربك ما لم نشغل لسواك ولا لغير جلالك كان ركعنا.
ربك ما
أنعمت فزد، ربك ما أنعمت ولا لشريكك كاك لنا خضوعا ساعة قد كبرنا. الله الله.
ربك ما أنعمت فزدنا.
وعدك هامتنا تأنو له بجباهه حين سجدنا.
ربك ما أنعمت فزدنا.
الله ربك ما أنعمت فزدنا. نذكر ذاتك نذكرها نسبحها ولها سلمنا.
ربك ما أنعمت فزدنا.
الله ربك ما
أنعمت فزدنا.
نحن عبيدك أنت لنا إله كن معنا وانظرنا.
ربك ما أنعمت فزدنا.
الله ربك ما ليس لنا إلا كفكن مؤينا زمرتنا وارفعنا.
أنعمت فزدنا.
ربك ما الله الله الله.
ربك ما أنعمت فزدنا.
كن معنا في حاضرنا وغائبنا ما كان أتينا. كما أنعمت فزد، ربك ما
أنعمت فزدنا.
علمنا ما ينفعنا وفهمنا ما كان جهلنا. بك ما أنعمت، ربك ما
أنعمت فزدنا.
أظهر حقيقة ما قد بدلوه وما لا نكون قبلنا. كما أنعمت فزد، أنعمت فزد.
ربك ما
ولا نضل وليس نضل وذكرنا ما كان نسينا. أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزد. واجعل دليل الحق إماما يكون في كل ما قد قلنا. ربك ما الله ربك ما
أنعمت فزدنا. أنعمت فزدنا.
وعيشنا عيش السعداء فاجعله يا رب ما عشنا.
ربك ما أنعمت
الله الله ربك ما
أنعمت فزدنا.
وموتنا موت الشهداء فاجعله يا رب ما ربك ما الله ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا.
ربك ما أنعمت
يا الله ربك ما أنعمت الله ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. يا ربي الله ربك ما أنعمت الله ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة رانا ito wace unguwa ce? To insha Allahu mahaɗar mu rana ita yau Tidin Yola dan ɗorawa inda aka tsaya. Taqabbalallahu minna wa minkum, baraka fina wa fikum, ghafara Allahu lana wa lakum.